Masu kallo, assalamu alaikum, ga mu mun ƙara fasowa. Sunana Aisha Sakaba, kamar yadda kuka sani, mun ƙara zuwa muku da wani maudu'i a cikin shirinmu wanda ban faɗa muku sunan shi ba, sai nan gaba kaɗan za ku ji sunansa. A yau maudu'inmu zai kama kan yin shiru da yin magana, wanne ne ya fi muhimmanci a zamaninmu, a duniyarmu ta yanzun nan. Tare da ni akwai abokiyar aikina wacce za ta gabatar muku da kanta ita da kanta.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar koyaushe, sunana Aisha Yunus, ma'aikaciyar gidan Tilawa TV wanda muke gabatar muku da shirye-shiryenmu daban-daban.
To, kamar yadda na ce, a nawa ra'ayin, kuma zan faɗa muku nawa dalilan cewa shiru ya fi yin shiru ya fi yin magana. Sabida yin shiru girma ne kuma hikima ce. Akwai abu da yawa da mutane ma an fi shakkan wanda ke yin shiru akan wanda ke da yawan magana. Shiru yana kawo natsuwa, fahimta da mutunci. Magana tana da albarka, amma shi kuma shiru yana da tsari. Kamar yanzu idan ana faɗa ko kuma kama wani laifi, sai ya yi shiru, ya maka shiru, shi bai yi magana ba kuma bai dai wani ɗau mataki ba. To mutum zai dinga zama a cikin fargaba da shakka irin to me wannan wane zai yi? Za ka ga mutum ya ɗauki yana taka tsantsa dai akan abin da ya yi. An fi shakkan mai yin shiru akan mai yin magana ta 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 ta. Sannan kuma shirun ma yana kare mutum daga abubuwa da yawa. An ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Duk da wani shirin cutarwa ne, amma akwai abubuwa da yawa da gwara ka ja bakinka ka kama shi akan ka yi magana. Mu mata, mace mai shiru shiru gaskiya ta fi natsuwa da hankali. Ban ce masu magana ba su da natsuwa, ba su da hankali ba, amma dai akwai bambanci a masu maganan da masu yin shiru shirun. Sabida ko sirri ne za ka ga bata cika fallasawa ba, bata cika faɗi ba a tambaye ki ba, bata cika faɗa ba, za ta faɗi abin da za a zo ya zama mata damuwa ba. Kada dai in cika ku da surutu, bari mu ji ta bakin abokiyar aikina.
Na ji naki bayanan. Kin san idan aka ce mutum mai shiru, shi fa mutumin da baya magana fa yana da matsala. Allah, yana da matsala sosai. Sabida da a ce baka, a nawa tunanin da al'umman da suke bin bayana, da a ce baka da surutu, da a ce ka cika shiru shiru, gwara a ce ka fi magana. Sabida idan yanzu baka magana ma fa ba a damawa da kai a rayuwar nan namu na yanzu. Allah, al'umma. Da mutum ya zauna shiru shiru gwara ko ina a ce kana da ke idan ma mutum yana da magana fa, yana da magana shine zaki ga ko ina ya je nan da nan zaki ga ya saba da mutane faran-faran. Kuma idan yana magana, most especially a ce ya san irin abin da ba irin masu magana ba ne, duk da masu surutu da yawa wasu an ce idan surutun ka yayi yawa wai kana ƙarya ne ko kana menene mutane suke cewa. Amma dai duk da haka ni dai gaskiya a nawa tunanin da mutum ya zauna shiru shiru gwara a ce yana da magana. Saboda ko a cikin mutane ne, idan kika cika shiru shiru gaskiya ana raina maka wayo. Ke ko a cikin ƙawaye ne, idan kika zauna shiru shiru kowa idan ya kwaso rainin wayon shi kanki zai kawo. Amma ka ce a kika ce eh kika ce ba, to nan kowacce za ta shiga ta san eh ke ma fa ba kanwar lasa ba ce, duk inda aka taɓa ki kina abin nan. Though dai ba dai rashin kunya nake magana ba, kin gane ai. Amma dai idan aka ce mutum ba shi da surutu, gaskiya akwai matsaloli da yawa.
So kamar yadda na ce miki ɗazun, shiru yana kawo natsuwa da zaman lafiya. Kamar ma misali da mata da miji ne. In maybe ya zo ta mishi ko abu, ko dai ya zo yana nashi dai hargagin dai yana menene, kin ga a lokacin nan idan ta ce ita ma za ta yi magana, gaba ɗaya abin rikicewa zai yi. To shiru shiru fa alkhairi ne, no matter how. To shirun nan da za ta yi shine zai kawo zaman lafiya, ko ba ma mata da miji ba, ko tsakanin mutane ne, in ɗaya ya hau ɗaya sai ya yi shiru ya ƙyale ya sauka. An ce mutum baya yi shi kaɗai, dole sai ya samu abokin yi. To idan kai shiru ƙyale shi ba shikenan ba. To ka ga dai mu ja lokaci yanzu, bari mu je mu ɗan sha ruwa, daga nan mu zagaya mu ji ta bakin al'umma, mu ji nasu ra'ayin da kuma dalilansu. Kasance tare da mu, za mu je mu dawo.
Sunana Muhammad Ibrahim. Wanda yin maganan nan ya fi alfanu. Saboda yanzu in kai shiru ɗin nan cutar ka ake sosai da sosai.
Sunana Aliyu Abdulaziz. Gaskiya yin shiru ya fi, saboda shiru ma alkhairi ne.
Sunana Adamu Muhammad. Magana, saboda rayuwar duniya mana. A yi da kai ya fi ba a yi da kai.
Barkanmu da dawowa, masu kallon mu. Mun je mun ji ra'ayin mutane da dalilansu. Yin shiru girma ne, yin shiru natsuwa ne, yin shiru kuma mutunci ne. Don an fi respecting mutumin da bai cika yawan magana ba, mutumin da ba a komai za a mishi ya tanka ba, mutumin da bai cika sa bakin shi a lamarin mutane ba, mutumin da bai cika yaɗa jita-jita, magane-magane ba. An fi girmama wannan mutumin akan wanda ya zauna nan yayi magana, ya zauna can in aka faɗa sai ya tanka, in aka mai sai ya maida. Girman ba ɗaya ba ne.
Kamar yadda kika faɗa, though akwai mutane masu shiru-shiru, akwai inda shiru yake da alfanu, akwai kuma inda shiru ba shi da alfanu. Akwai inda ya kamata ka buɗe baki, ka zama mai magana ma kawai. Kin ga like kamar 'yan jarida, su dama an san su da surutu. Duk da surutun nasu, kin ga su ba za a sa shi a mara amfani ba, tunda duk inda zaka samu mutum mai yawan surutu, zaka ji ana cewa ai gwara ka karanta, daga ganin ka gwara ki karanta aikin jarida. Sabida kin ga nan ɓangaren surutu yana da matuƙar alfanu sosai sosai, sabida mutane su dinga samun information da abubuwan da ke faruwa. Shi yasa na ɗauki magana, sabida kin magana yana da alfanu ga mutane sosai. Da ka zama shiru-shiru, gaskiya gwara ka zama mai surutu. Sabida a ko ina idan aka ce kai da kamar yadda na faɗa ɗazu, da a ce ba a yi da kai, gwara a ce ana yi, ana damawa da kai a ko ina. Abubuwa da yawa akwai, idan ka ga abun da ba shi da kyau, zaka iya cewa a gyara, ko kuma yara suna abu, zaka iya zuwa ka sami iyayensu. Akwai to kuma kin ga idan mutum ya zama na shiru shirun shi yayi yawa, zaki ga ana abubuwa da yawa ba zai iya faɗa ba, ko kuma ya zai yi magana sabida a samu a tsawatar. Masu shiru shiru su ne suke da zurfin ciki, wa'inda abu yana damun su, yana cin su, sai dai ya ta cin su, a rasa me ke damun su, me ke abin nan ɗinsu. Amma kin ga mutum idan yana magana, ko ba komai idan damuwa tana damun shi, zaki gani ko ƴa mace ko ɗa namiji zai samu idan ya furta abin da ke damun shi zai samu ya rage. Amma kin ga da bambanci da wanda yake da surutu, su ne zaki ga a rasa me ke damun mutum, su ne mostly ma su ne zaki gansu suna da zurfin ciki.
Haka ne, magana tana da mahimmanci a wasu lokutan. Yin maganan yana sa ka samu sauƙin al'amura da yawa wani bi. Kaman ƙasanmu ma, yawan shirun da muke yi ne yake sa wasu abubuwan suke faruwa, mutane ba wanda zai fito ya yi magana. Tabbas magana na da nashi muhimmancin. Na faɗa, shiru girma ne a mace. Ba a cika son ma mace mai yawan faɗan nan magana nan magana can magana da wannan. Ina respect yana tare da kama bakinka ka tsuke inda ya kamata ka yi magana ne, kai mai hankali ne za ka yi. Amma kada in cika ku da surutu, na kawo ƙarshen shirin nan namu. Godiya ta musamman ga shugaban Tilawa TV Plus, Sheikh Shu'aibu Ibrahim Akarami, da producer mu Nafi'u Suleiman, da editor mu Dikko Junior, sai jami'in da ke tsara ni tare da ku, Oga Usaini Ismail. Ni Aisha Sakaba nike muku fatan alkhairi. Sai abokiyar aiki na Aisha Nus, muna muku fatan ku kasance da mu a cikin wani shirin. Mun gode.